Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Husna an girma sosai domin yanzu su ne 'yan SS3, suna gamawa za a yi aurenta da Faruk. Sai kuma ta ci gaba da karatu a gidanta. Sai kuma Kabiru shi ma da Fadila duka a rana ɗaya za a yi. Faruk kuwa daman ya gama masters ɗinsa a BUK. Ya samu aiki a cikin garin Gombe, don haka idan an yi auren ma a nan za su zauna. A kwana a tashi babu wuya yau Husna sun gama secondary ɗinta. Husna ta zama 'yan mata tana da 17 years. Hankali ya ƙaru sosai, sai dai har yanzu fa Husna ba ta rame ba, tana nan a 'yar lukutarta da kuka sani. An kai sadakin Husna yayin da aka kai kayan ɗaukar rana aka sanya biki wata 3 masu zuwa. Kar ka so ka ga Faruk yadda yake fara'a, gabaki ɗaya ya canza. Dama Faruk gwani ne wajen kyauta, iya kwalliya. Fari ne sosai dogo, dan kalar Umma ya ɗauka har kamanninta ɗaya. Ya fi Kabir kyau nesa ba kusa ba. Idan ka gan shi da Husna za ka rantse ba su dace ba domin ya fi ta kyau, aji da komai da komai, amma shi kuma a hakan yake jin duk duniya idan ba Husna ba, ba zai yi aure ba. Ita kaɗai yake so. Ita kaɗai yake so. A baƙintan dai da kuma lukutinta, haka yake son ta. Ba ya jin akwai wani abun da zai yi masa shamaki da soyayyar Husna. Tun ranar da Mami ta ji an sanya bikin Husna da Faruk ba ta da aiki sai kuka domin ita tana son Faruk. Domin ita ma son Faruk take yi kuma ba ta jin za ta iya barin Husna ta aure shi. Duk musguna mata da kuma halin ko-in-kulan da Faruk yake nuna mata, ita dai ba ta damu ba, shi take so. Sallama Mami ta yi ta shigo gidan domin ta san Faruk ne kaɗai a gidan. Husna sun fita ita da Umma. Don tun da aka sanya bikin Husna da Faruk da Kabir da Fadila ba zama suke yi ba. Ɗakin Faruk Mami ta wuce kai tsaye, yana ganin ta ya miƙe yana faɗin, "Ke Mami, wani irin rashin kai ne haka? Za ki shigo min ɗaki ko sallama babu. Maza fice min a ɗaki." Gwiwoyin da ta sanya a ƙasa tana kuka tana faɗin, "Yaya Faruk, kai min rai, ka ceci rayuwata. Wallahi mutuwa zan yi idan ban aure ka ba. Tun ina ƙarama nake jin son ka a raina. Na nuna maka ta hanyoyi da dama amma ka kasa ganewa. Yaya Faruk, wallahi zan iya kashe kaina idan baka aure ni ba." Saroro kawai Faruk ya tsaya ya yi yana kallon ta. Tsaki Faruk ya ja sannan ya nemi waje ya zauna ya ce, "Mami, zo nan ki zauna." Ya nuna mata gabansa da hannu. Ba ta yi musu ba ta zo ta zauna a gabansa. Ya kai 5 minutes bai ce komai ba, sai daga baya ya ɗan nisa sannan ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Akwai wani abun da baki sani ba Mami. Na rasa ta yanda zan faɗa miki. A kullum kwanan duniya da soyayyarki nake kwana nake tashi, amma kuma Husna ta riga da ta yi min tsaye, babu yanda na iya da ita. Yanzu dole mu nemo mafita." Share hawayen fuskarta ta yi tana faɗin, "Allah da gaske Yaya Faruk?" "Yep, for sure. Na faɗa miki yanzu yaya za a yi? Kin san dai zai yi wahala a ce Baba da kuma Umma da Yaya sun fasa auren nan domin kin san irin yadda suke son ta. Wajen anty kam na san ko kaɗan ba za a samu matsala ba. Yanzu fito mana da wata hanyar, yaya za a yi?" Hannu ta sanya a haɓarta tana tunani, da sauri ta ɗago ta ce, "Yaya, ina da idea." "Ehe, ina sauraron ki." "Me zai hana mu gudu?" "No way, ta yaya za a yi mu gudu? Ke ba ki da hankali ne kam? Ba ki san Umma da su Yaya za su shiga tashin hankali ba? Just find another way. But ba wannan ba." "Okay. Yaya, to mu faɗa kawai. We should let everyone know. Ai babu yanda za su yi, ba za a yi forcing ɗinka ba. Not another way banda wannan." "Okay to yaya. Na san halinta." "To shi kenan yaya, mu sanar da ita. Na san halinta, za ta yi haƙuri ta bar mu tare. Za ta yi convincing ɗinsu. Find another way banda wannan." "Yaya, to yanzu wace idea? Duk wata idea ta fa sun ƙare." Ɗaga kafaɗarsa ya ce, "Nawa ba za su wuce two option ba.
Na farko yanzun dai za a yi the best way, the best solution shi ne mu kawar da Husna. Me kake nufi? Like how za mu ɓatar da ita? Okay, ba ki gane ba. Na farko za mu yi, idan ba zai yiwu ba sai dai mu yi na biyu. Na farko shi ne mu ɓad da ita kada ta dawo duniya gabaki ɗaya. Ina nufin mu kashe ta. Sai da Mami ta ja da baya tana faɗin, a'a yaya, wallahi ba zan iya kashe ta ba. ‘Yar uwata ce fa. Au, haka ne fa, ashe ‘yar uwarki ce, to a yi na biyu. Mu ɓatar da ita kawai, sai bayan mun yi aure sai ta dawo. Nan ma girgiza kai tai tana faɗin, wallahi duka ba zan iya ba. Sai dai mu nemo wata hanya, amma ba zan iya cutar da ‘yar uwata ba. Ashe fa haka ne, ‘yar uwarki ce. Dama kin san da ‘yar uwarki ce kike ƙoƙarin ki ga kin ruguza mata farin cikinta? Mami, me Husna ta tare miki a rayuwa? Anya ke kuwa mutum ce ba dabba ba? Uwa ɗaya uba ɗaya, ni har kike tunanin zan so ki? What makes you so dumb haka? Tun da nake a rayuwata ban taɓa kallon ‘yar uwa kamar ki ba Mami. Wadda bata damu da ‘yar uwarta ba, ba ta son ci gaban ‘yar uwarta. Ba ki da hankali kuma ke wawiya ce. Kin san da Husna tana da kirki. Kin san Husna tana da kirki, za ta iya bar miki ni. Amma ke kike son cutar da ita? ‘Yar uwarki ce fa ta jini. Wallahi idan aka cire mahaifanku har ki mutu a duniya ba za ki taɓa samun wanda zai so ki kamar yadda Husna ke son ki ba. Despite knowing za ta iya sadaukar da komai a kanki. Za ta iya bar miki ni har kike tunanin cutar da ita. Haba Mami. Haba Mami, me yasa kike yin irin haka ne? Ke kina da zuciyar imani kuwa? Lallai zan yi maganin ki. Ashe ke ma iskancinki kaɗan ne tunda har kike ganin ba za ki iya cutar da ita ba. Kenan a ɗaya zuciyarki kina son ta. Mummunar ɗaya zuciyarki ce take ingiza ki ki yi mata mugunta. Na gane abin da yake damunki, hassada ce tsantsa. Na yi miki dabara, na ji ko za ki iya cutar da Husna. Allah da kin yarda. Allah da kin yarda da sai na cewar a ɓatar da ita. Ke, sai na yi miki mummunan hukunci. Amma tsaya ma, bari na tambaye ki, me yasa kike so na? Shiru ta yi kamar ba ta ji shi ba. Ke zan tattaka ki fa, ba magana nake yi miki ba. Me yasa kike so na, na tambaye ki? Jiki yana rawa ta ce, yaya, to ai ka ga kai kyakkyawa ne shi yasa. Hmm. Wato ke kyawun kike so? A hirɗinki kuma, ƙwalelanki Husna kawai nake so. Wannan kyawu nata ne ita kaɗai. Na faɗa miki wani abu. Wallahi Allah if you dare na ji wannan magana ta yi spreading, wallahi zan iya kashe ki. Ke ba ma haka ba. Wallahi tun da kika fara haka sai na sanya yaya ya aura miki mai tallar raken bakin hanya. Kuma kin san ai yana jin magana ta, please try me ki gani. Jiki yana ɓari ta ce, yaya, don Allah ka yi haƙuri. Mai rake kuma? I dai Mami mai rake. Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Ba zan kuma sake tada maganar ba. Better. Mahaukaciya, tashi ki bani waje. Tun kafin na canza ra'ayi na tattaka ki. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari. Har ta kai bakin ƙofa ya kira sunanta, Mami. Juyowa ta yi, ya ce, ki tuna abin da na faɗa miki. Mutum ɗaya kika faɗa wannan magana. Ki sani mai rake yana jira kuma ni ne ma zan biya masa sadaki. Girgiza kai ta yi ta ce, ba zan faɗa ba, kin kyauta wa kanki, ya faɗa. Maza wuce na daina kallon mummunar fuskarki. Ficewa ta yi daga gidan baki ɗaya, Faruk ya ja tsaki har cikin ransa yake jin haushin yarinyar. Tsaki ya ƙara ja duk sai ya ji gidan ya ishe shi, fita ya yi daga gidan gabaki ɗaya. Umma kuwa ita da Husna dama sun je kasuwa ne don su zaɓi furnitures domin Baba ya siyi gidan gefen hagu da na damansa, zai ƙara faɗaɗa gidansa. Sannan kuma a yi wa Kabir da Faruk nasu ginin duk a wajen. Su ma ba su dawo gidan ba sai daidai da magariba. Ko da suka dawo ba su samu kowa a gidan ba, ba su yi mamaki ba. Domin dama Faruk yanzu ba ya zama a gida sosai. Fadila kuma ya tafi Maiduguri wajen Fadila. Faruk bai dawo gidan ba sai bayan isha'i ya shigo ya samu Umma da Husna sun dawo. Falon Umma ya shige ya ce Husna ta same shi a waje yana jiranta. Hijab ɗin da ta sanya ta fita, a jikin mota ta same shi. Kallonta yake yi har ta ƙaraso. Sannu yaya, ina wuni? Kin damu da wuni na ne? Bayan yanzu ba ki damu da ni ba. Yaya, ba fa haka ba ne. To yaya ne Asma'u? Yaya, wallahi ka ga a yanzu ba ma zama ne ko? Gyaɗa kai yayi ya ce haka ne.
Abubuwa sai karatowa suke yi amma ko sau ɗaya ba ki yi mini zancen wani shirye-shirye ba. Ba ki faɗa min wani event kike so ki yi ba. Maza faɗa min mene da mene ne za ki yi yaya, ni fa babu abin da zan yi kamar yaya. Ya tambaye ta, yaya ko na yi ma ɓata maka event zan yi. Abokananka za su yi ta maka dariya ka auri mummuna baƙa kuma lutiya. Kwata-kwata ba na son abin da zai sanya ka ji embarrassing cikin abokananka. Murmushi ta ga Faruk yana yi. Sai da ta gama sannan ya ce Asma'u kenan. Wallahi kin ban dariya. Tun da nake a rayuwata ko a mafarki ban taɓa kallon mace mai kyawun ki ba, fatar ki ma ita daban take. Ke ba baƙa ba ce, a kullum nakan rasa da wane kala zan kira fatar ki. Ba kya kallon a kullum tana sheƙi? Ɗago hannunsa ya ce, ki kalli fata na ki gani, ki kalli taki, fatar ki ta fi tawa kyau. Kalar baƙinki ya fi fari na kyau. Black is by idan baki sani ba ki sani. Bari ma ki ji na faɗa miki, idan kika haifa min yara masu kala na sai an yi rikici. Gara tun wuri ki sani. Rufe idanuwa Husna ta yi da hannuwanta 'yar sarkin kunya. Ana fara magana ki rufe idanuwa. Yanzun dai na bari mu dawo zancen mu. Ina ji me da me za ki yi? Yaya ni kam Allah fa babu abin da zan yi. Kayan ma ba kyau za su yi min ba. Lallai Asma'u. Ta yaya za ki ce kaya ba za su yi miki kyau ba? Bayan ke ƙibarki kwata-kwata ba mai muni ba ce. Ke fa ba ki da tumbi, ai kin ga kuwa zai yi miki kyau. Duk da hakan dai yaya ba zan yi ba saboda ka gani fa ba ƙawa nake da ita ba ko guda ɗaya kawai a bar shi. Allah kawai ya sanya wa auren albarka. Amin Asma'u na to na ji, shi kenan. Amma ni kam zan yi dinner ke ma za ki yi walima to yaya Allah ya kai mu lokacin. Amin ya faɗa. ATM ya miƙa mata ya ce ga shi kin ji, ki riƙe kina amfani da shi duk wani abun da za ki buƙata. Karɓa ta yi sannan ta masa godiya. Husna, in tambaye ki mana, ina ji yaya. Allah ya sa na sani. Ni fa idan mun yi aure ba za ki ci gaba da ce min yayan nan ba? Har yarana su ji su ɗauka kamar yadda kike yi wa yaya? Gara ki canza. Gyaɗa kai kawai ta yi tambayar kuma dama na ce. Tambayar kuma na ce dama ni kuwa Husna da gaske kina so na? Gyaɗa masa kai ta yi, ya ce ni kam ba na son wannan gyaɗa kan kullum sai dai ɗaga kai. Ki buɗe baki ki ce min kina so na. Ya zamar miki aiki? Yaya, ranar fa na faɗa maka fa. Hararta ya ce zan buge bakinki fa wai ranar. Yanzun nake so Allah yaya zan faɗa maka amma ba yanzun ba. Ya ja siririn tsaki lallai Asma'u ke kam akwai aiki domin kunya ta yi miki yawa. Duk da dai ina son kunyar taki tana da kyau kuma tana yi miki kyau. Takan yi kwalliya ta ƙawata fuskarki. Murmushi Husna ta yi. Yanzu to bari na yi miki wata tambayar. Me yasa kike so na? Murmushi ta sannan ta ce saboda kana da tsarkakakkiyar zuciya. Zuciyarka mai kyau ce ko kaɗan babu wani mummunan abu a cikinta. Jinjina kai ya yi na gamsuwa da zancenta ya ce haka ne na gode. Ina son ki da yawa maza shiga gida kada Umma ta ga kin daɗe. Ta fara magana don ma na kusa ɗauke ki baki ɗaya. Hmm kawai Husna ta ce ta yi masa sallama ta shiga gida. Washegari da safe kuwa aka fara rushe gidan su Umma, domin Baba ya sayi gidan gefensa. Gefensu da maƙotansu suka tashi za a haɗe shi waje ɗaya. Aiki ne yakan kama sosai yayin da ake ƙera gida ko da wucewa za ka yi sai ka san an yi gida mai kyau. Cikin 2 months aka gama gidan gabaki ɗaya idan ka daɗe baka shiga unguwar ba za ka sha mamaki domin yadda tashi ɗaya aka yi komai aka gama. Duk layin unguwar gabaki ɗaya babu gidan da ya kai shi kyau domin gate ɗin gidan ma kawai abin kallo ne. Balle a je ga jikin gidan zuwa cikin gidan. Gefe kuwa gini ne wanda aka yi wa Faruk nasa gini mai kyau da tsaruwa. Faruk bai bari kuɗin mahaifinsa ya yi aiki kaɗai ba, a'a ya yi amfani da nasa kuɗin shi ma ya sanya a ginin. Shi ya sa a nasa da na Kabir ya bambanta sosai. Gidan duka a jikin na juna suke amma kowanne gate ɗinsa daban. Abin gwanin ban sha'awa. Yanzun gidan su Umma idan ka shiga gate fulawoyi ne shuke-shuke ne wanda aka dasa su sun fito sosai kana shiga kuwa wani makeken falo za ka yi arba da shi wanda yake ɗauke da kujeru set biyu sai dining area. Ƙofa ta farko za ta sada ka da kicin ƙofar hannun hagu kuwa Ita za ta kai ka ɗakin Umma, ta hannun dama sashin Baba ne. A nan da ɗan ƙaramin falonsa da kuma falon baƙi sai kuma ɗakinsa. Sannan sai sauran ɗakunan wanda kowanne ya sha furnitures sabbi masu daidai, sabbi masu ɗaiɗai. Gidan ya ƙawatu ya ba da tsari mai kyau, ita kuwa Husna dama Baba ya yi mata nasa furnitures ɗin. Yaya kam ba a cewa komai don duk wani abin da ya mallaka yake kashewa a kan Husna, domin ita ɗin ta daban ce. Nasa furnitures ɗin kuwa kyawunsu idan na tsaya faɗa ma ɓata baki ne. Biki ya ƙarato sosai, ya rage bai fi saura one week ba. An yi wa Husna jere, gidan ya yi matuƙar kyau, ai kuwa an yi jere da kwana 2. Saƙo ya zo daga gidan sarki, furnitures ne wanda suka amsa sunan furnitures. Dan idan ka haɗa da wanda Baba da Yaya suka yi mata duka ba zai kai kuɗin nan shi ɗaya ba. Sannan kuma duk wani bikin da za a yi da hidindimu masarauta ta ɗauki nauyi har a yi bikin a gama, sannan ta biya musu Saudi ita da mijinta. Da zarar an gama hidimar biki za su tafi. Abin ya ba wa Husna mamaki sosai, tana so ta keɓe da babanta ta ji dalilin wannan kyautar. Umma kuwa ta dage sosai wajen ganin ta gyara ɗiyarta don ko kaɗan ba a surika ta ɗauke ta ba, ta ɗauke ta a matsayin ɗiya a wajenta. Gyaran da ake yi mata ya sa ba ta samu ta fita ta keɓe da mahaifinta, amma yanzu Umma da ta shigo ta dube ta, take ce mata, "Umma, ina so na je wajen Yaya, akwai maganar da za mu yi." Kallonta Umma ta yi ta ce, "Husna, akwai abin da kike buƙata ne? Idan wani abin kike buƙata ba sai kin tambaye shi ba, dan ba so nake yi kina fita ba." "A'a Umma, babu abin da nake buƙata. Kawai dai ina so na yi magana da shi ne." "To amma ki bari sai da daddare, kin ji?" Gyaɗa kai Husna ta yi. Dare yana yi kuwa ta sanya hijabinta ta fito, gidan a cike yake da mutane domin duka dangi an zo, wasu kuma suna Maiduguri. Mutane da yawa ba su san cewa ita ce amaryar Faruk ba, shi ya sa ta fice salin alin babu wani takuri. Ba ta shiga gidansu ba ta ɗaga waya ta kira Yaya ta ce ya zo tana son magana da shi. Bayan ya fito ne ya dube ta yana faɗin, "Gimbiya Asma'u." Dariya Husna ta yi ta ce, "Yaya, sunan da ake kiran sarauniyarmu ta farko a wannan gari kenan. Kwanaki na karanta labarinta." Dariya ya ce, "Lallai kam, to ai ke ma Gimbiya ce." Shiru ta bata ce komai ba, ta gaida shi sannan ta ce, "Yaya, mu zauna, magana nake son yi da kai." "To ga ni ai, mu zauna a gefen can." Jikin gidan suka zauna ta ce, "Yaya, ni kam wani abin ne yake ɗaure min kai sosai." "Ina jin ki, mene ne yake ɗaure miki kai? Idan na sani zan sanar da ke saboda kanki ya daina ɗaurewa." "Dama yaya ba wani abu ba ne, kawai ina so ka gaya min mene ne alaƙarmu da gidan sarki? Mene ne alaƙarmu da masarautar garin nan?" Gaban Jamilu ne ya faɗi sosai sannan ya ce, "Husna, da ba don na yi alƙawarin ba ki amsa ba, da ba zan ba ki ba. Da na san cewa wannan ne tambayar ki da za ki yi min to da ba zan yi miki alƙawarin ba ki amsa ba. Amma dole na cika alƙawari na faɗa miki iyakacin abin da na sani game da hakan. Amma ina zuwa tukunna." Miƙewa ya shiga gida, bai fi 5 minutes ba ya dawo da foto ɗauke a hannunsa. Miƙa wa Husna ya yi ya ce, "Kin ga wannan? Kin ga wace ce wannan?" Karɓa ta yi tana ƙarewa foton kallo, ɗagowa ta dube shi ta ce, "Ni ce mana. Kalla da kyau dai Husna." Kallon foton ta yi. Tashi ɗaya gabanta ya faɗi ta ce, "Yaya, kamannin jikin da komai nawa ne fa. Amma kayan ba nawa ba ne gaskiya domin ban taɓa yin kaya irin wannan ba." Zama ya kusa da ita ya karɓi hoton yana kallo sannan ya ce, "Husna, wannan ita ce Sarauniya Asma'u da kika ce min yanzun kin karanta labarinta. To yaya, mene ne haɗina da ita? Mene ne haɗina da ita hakan da zan yi kama da ita? Komai iri ɗaya babu abin da ya raba?" "Husna ita ce kakata. Ita ta haifi mahaifina." Zaro idanuwa Husna ta ce, "Ita ta haifi mahaifinka fa ka ce yaya?" Ɗaga mata kai ya yi, ya ce, "Shekaru da suka wuce." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.